Lafiya. Na daɗe ina yin nazarin ku samari. Na daɗe ina yin nazarin ku samari. Bismillahi rabbu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. الحمد لله الذي فضل بني آدم بالعلم والعمل به على جميع العالم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد العربي والأجمي وعلى آله وصحبه نبي العلوم والحكم. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Al'umma wannan duniya mai albarka, barkanmu da wannan lokaci. Mu ne muku barka da wannan sati na sallah. Kamar yadda aka sani, kuna tare da almajirinku Usama na Annabi, wanda ya saba kawo muku bayani da shawarwari akan mata yadda ya kamata ku aura, da kuma bayani akan burjanku da dai sauran shawarwari akan sabgogi na rayuwa insha Allah. To a yau insha Allah rabbi za mu bayani ne akan aure tsakanin bidiyon mu kashi na uku kenan, wanda shine na ƙarshe a ɓangaren mai suna Muhammad. Bayani muke akan auren mai suna Muhammad babban suna da kuma mai suna Fatima insha Allah. Yau za mu bayani ne akan nahisan aure. A baya mun yi bayani akan sa'idai a kashi na farko, a na biyu mun yi bayani akan tsaka-tsakiya mumtajizai. To insha Allah rabbi a yau za mu yi bayani ne akan wato ainihin nahisan gaba ɗaya. A auren mai suna Muhammad da mai suna Fatima, auren mai suna Muhammad da mai suna Fatima da Habiba da Shamsiya. To wayannan gaba ɗaya aure ne wanda yake nahisi. Saboda idan mai babban suna ya auri Fatima, matan za ta dinga yawan yawo. Wannan ƙalubale na farko kenan. Kuma sannan ko da ya hana ta, ba fa za ta bari ba. To ai kaddaran auren nasu ne aka, sai dai kai haƙuri alaji. In dai ka auri mai suna Fatima, sai dai kai haƙuri, saboda me ba za a samu zaman lafiya ba. Hujja ta farko kenan, kuma wannan point na farko kenan. Sannan a riƙe sai na biyu. Sannan matan za ta zamo kamar wata fitina ce wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya jarrabe ka da ita. Duk inda za ka yi sai dai ka yi haƙuri, saboda mai rashin zaman lafiya ne da kuma abubuwa ƙalubale iri-iri wanda za a dinga fuskanta a rayuwa. Allah ya kiyaye. Sa'annan kuma akwai yawan rikice-rikice da za a dinga fuskanta, yawan rikici da yawan samun matsala tsakanin kai da ita. Sa'annan wannan aure akwai tsantsan talauci a cikinsa, wanda za ka ji yan uwan mijin suna cewa wani ya auro mace mai fara kafa, kuma nan ba laifinta ba ne, a yanayin auren ne haka. Yan uwanka duk su tsane ta, suna cewa tun da ya auro wance gashi nan baya gaba baya baya je yau. To wannan fa illan auren naku ne a haka. Dan uwa, in ka sani to ka san layin da kake. Tunda mafi yawa in kaga mutane sun tambaye mu akan yaya aure yake, ya kaza ya kaza, mafi yawa sun yi nahisin aure. Amma da mutum ya yi sa'idin aure, ba ruwan shi da bincike akan aure. To ya kamata dai a ce an gyara wannan abu, yana da matuƙar muhimmanci sosai ba kaɗan ba. To insha Allahu rabbi sai kuma point ɗina na gaba. Malamai sun tabbatar da cewa shi wannan aure na gidan tara talauci ne tsantsa a cikinsa, kuma babu wani jin daɗi gaskiya a ciki, sai talauci kawai a ciki. Allah ya kiyaye. Sannan za ka ga ma'auratan kuma sun yi imani da duk abin da yake faruwa da su daga Allah ne, haka Allah ya tsara musu ya kaddara. To Allah ne ya tsara ya kaddara, amma fa ku sani kowa akwai abokin arzikinsa, akwai wanda ba abokiyar arzikinsa ba. Ke ma mace akwai abokin arzikinki, kai ma namiji akwai abokin arzikinka. Wannan abu shi ilimi ne, don haka abin da mutum bai sani a kai, Allah ma yana faɗa a cikin Alkur'ani, wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun. To shi wannan al'amari ilimi ne, kai jayayya a kansa, in dai baka sani ba to kawai kakkace babu. To wannan kenan auren mai suna Muhammad. Sannan da mai suna Fatima kenan. Sannan idan kuma aka Allah ya sa matsalubai ne, sai kaga an zauna lafiya, ko talaucin ma sai ya zama da sauƙi. Amma in dai ba matsalubai ba ne, aka samu matsala, su ba matsalubai ba ne, to gaskiya zaka samu ba a zaman lafiya kwata-kwata. Sai ga mutum kamar ya haukace saboda tsaban matsaloli da yake cikin wannan aure. Kuma za ka ga in matsalubai ne an samu haɗuwan burji, za ka ga ba sa cikin kunci, suna ɗan jin daɗin rayuwa daidai gwargwado. To amma fa wannan nahisancin dole dole sai ya yi tasiri a kai, ko da ko musharakan aure ya fita. Ai akwai musharaka kala kala ne. Muna da misali, mu ɗauka muna da auren tara. To auren tara nahisi ne a zahiri, amma akwai sa'idinsa, akwai mumtajizinsa, akwai nahisinsa. Shine to wannan kuma muna gane shi ne ta awon jalabi. To da shi za mu iya auna mu gane auren taran ka wanne ne a ciki, mai kyau ne ko nahisi ne ko mumtajizi ne. To sannan sai mu je bayani akan hujja ta gaba.
Kafin a yi wannan aure zaka ga ana samun buɗi sosai, za ga ana samun kuɗi, ana samun buɗi, ana samun harka. Kafin a yi wannan aure kana ta gaba, kamar yadda wani ɗazu ma yake gaya mun, zai yi auren tara amma yake gaya mun ya ga al'amuran sai gaba suke. To ai ba a nan gizo ke saƙa ba. Sai an yi auren, daga an yi auren kuma zaka ga an fara samun matsala, kuma babu zaman lafiya, kuma wanda ƙarshe ma Allah ya kiyaye sai a zo a rabu. To abin da ba a so kenan. Daga an yi auren kawai shikenan kuma sai matsaloli kuma iri iri za su dinga bullowa. Sa'annan kuma idan burji ya haɗu bai haɗu ba, ko kuma in ce bai haɗu ba, shine kamar yadda na faɗa, za ka ga mutum ya shiga wani hali ya ruɗe, kamar zai haukace, kamar zai fita hayyacinsa saboda tsananin damuwan da yake ciki. Sa'annan akwai jarrabawoyi iri-iri na rayuwa wanda ake fuskanta a ciki. A cikin wannan aure akwai jarrabawoyi iri-iri wanda ake fuskanta. Allah ya kiyaye. To abin da ya gaba ɗaya auren tara in dai ka yi shi, to gaskiya sai dai addu'a. In dai kana da suna babban suna, kakka aure mai suna Fadima, saboda in ka aura ga abin da zai faru. In kuma ka riga ka aure, ya karama kallahu, ko kuma in ce Alhaji, shawara ta a gare ka shine ka samu ka ƙara aure. Insha Allahu rabbi wannan shine maslahanka, sai kuma a samu a ma wannan zobe da kake ganin muke ɗaurawa a social media. Don Allah ya so ya dan aka yi haka, to za a samu sauƙin rayuwa insha Allahu rabbi, za a samu ladabi, za a samu yalwa. Sannan wanda suke masa auren tara za mu kawo kaɗan daga ciki. Mai suna Fadima in dai mai suna Muhammad ya aura, auren tara ne. Mai suna Habiba in dai ka aure ta, auren tara ne. Mai suna Shamsiya in dai ka aure ta, ita ma auren tara ne, a kiyaye. Sannan idan kana da suna Muhammad, kar ka yadda ka aure mai suna Halima. Saboda me? Halima tsakaninka da ita auren gidan uku ne Alaji. Shi ma kuma baya bi kyau ba kyau. Saboda shi auren gidan uku malamai ma suna cewa aure ne mafi nahisanci, saboda akwai hawa a ciki kala kala. Shi ma auren ukun akwai sa'idi, akwai nahisi, akwai mumtajizi. Haka shi ma auren biyar akwai sa'idi, akwai nahisi, akwai mumtajizinsa. To ba dai wannan muke ba, tunda wani zaka ji an ce yayi auren biyar to amma kuma baya samu. To ai auren biyar da akwai sa'idi, akwai nahisi, akwai mumtajizi. To insha Allahu rabbi shi idan mai suna Muhammad ya aure mai suna Halimatu, tabbas wannan aure shine mafi aure mafi nahisanci, kuma akwai talauci tsantsa a cikinsa, kuma ana samun rikice-rikice, kuma ana samun matsaloli daban-daban ta ɓangaren 'yan uwa. Ana samun matsaloli daban-daban ta ɓangaren 'yan uwan matan ko kuma ɓangaren 'yan uwan mijin. To akwai matsaloli dai idan Allah ya sa mutum ya je auren gidan tsakanin Halimatu da mai babban suna. Sannan kuma gida ne mai rikice-rikice sosai da samun matsaloli, kuma inda zaka ga daidai gwargwado matan tana son mijin sosai. To amma kuma bayan an yi auren zaka ga ana samun rikice-rikice da matsaloli sosai. Saboda tun kafin a yi auren ma, bayan an saka muku rana, zaka fara ganin damuwoyi iri-iri in dai auren uku ne. Gwara auren tara ma shi ba a ganin matsalar mafi yawa sai an yi auren. Sannan kuma mai suna Muhammad idan ka auri mai suna Halimatu, to zaka ga da yawan matan wannan gida an fi samun masu bauta wa soyayya. Zaka ga duk abin ta samu za ta iya baka, ta nema hidima, ta nema abubuwa na isani, kyautatawa iri-iri. In dai haka aure mai suna Halimatu, ba laifi soyayyar taku. Sannan muna kan dai bayani akan auren mai suna Muhammad da Halimatu. Sa'annan kuma kamar yadda na faɗa, akwai soyayya mai ƙarfi, akwai kuma nuna matuƙar so a ciki. To hujja da maje kan hujja ta gaba. Sa'annan soyayyan wannan gida soyayya ce mai ƙarfi, kuma akwai halarci a cikinta. Zaka ji wani yana cewa wance ta yi min soyayya ta gaskiya, ni ba zan iya watsa mata ƙasa idan ko ba zan iya yaudaranta ba. To duka dai wannan shine halaccin da ke ciki. Sannan auren uku akwai cututtuka kala-kala a cikinsa, kamar misali akwai ciwon ciki, yawan ciwon ciki a dinga samu ko ta ɓangaren matan ko ta ɓangaren mijin. Sa'annan kuma duk abin da aka ba wa mutum na jari ko kuma wani abu da aka ba shi jari ko dukiya, sai ga sai ya lalace a hannunsa. To ina kan kawo cututtukan da ake fuskanta a cikin wannan aure, akwai ciwon ciki, yawan ƙwalsa da kuma fama da aljannu. Duka ana samun haka a cikin wannan aure, saboda abin da ma yasa za ga ba a zaman lafiya, saboda me? Wasu baƙaƙe iska ne a cikin auren suke hana al'amarin zaman lafiya. Sai a dinga nuna maka masoyanka a mafarki su ne maka wani mugun abu ko sihiri ko na makirci ko wani abu, su ne maka mugun abu na sharri. To amma kuma duk wannan ba haka ba ne, sharrin aljannun ne. Sharrin wayannan baƙaƙen iskan ne yake sa ake samun irin wannan. Amma kuma duk abin da muka faɗa wannan da ake faɗa, wannan fa aure ne tsakanin mai suna Muhammad da Halimatu.
Sa'annan kuma hujjata ta ƙarshe a wannan ɓangaren shine duk halin da ake ciki a wannan aure zaka ga su ma'auratan bai cika damun su ba, kuma ba a cika rabuwa ba. Duk da rashin zaman lafiyan da ake, ba a cika rabuwa ba, saboda me? Tsantsan halaccin da yake ciki. Ita tana ganin kai mata halacci, kai ma kuma kana ganin ta yi maka halarci, ba za ka iya rabuwa da ita ba. To ba a rabuwa a cikin wannan aure. Kuma an ce in Allah ya yi zaka ga in an dage da addu'a ana haifan ƴaƴaye masu arziki. To alhamdulillah, in kana da suna Muhammad, wa'annan matan ba naka ba ne. Na yi bayani akai, Halimatu ba matarka bace, Fadima ba matarka bace, Habiba ba matarka bace, sannan Shamsiya ba matarka bace. To alhamdulillah, wannan shine bayanin da muka yi. Bayanin mu na ƙarshe shine akan auren mai suna Muhammad da kuma wato ainihin mataye wanda muka kawo. Mun yi bayanin sa'idai, mun yi bayanin nahisai, mun yi bayanin mumtazai. To alhamdulillah, masu buƙatar bincike a kan rayuwa za su iya tuntuɓar mu ta lambobin da kuke gani akan akwatin talabijin ɗinku, ko bincike akan aure, ko kuma bincike akan sabgogin rayuwa, ko bincike akan kasuwanci da sauran ma'amaloli na yau da kullum. Sannan masu buƙatar zoben burjinsu, wannan zobe mai albarka ɗan baiwa, akwai mai aiki ɗaya, akwai mai aiki biyu, akwai mai aiki uku. Mai aiki ɗaya dafa'i da jalabi, mai aiki biyu tauraron ɗan adam wanda ya shafi ci gaban rayuwarka, samun promotion, samun tarin jama'a kan da sabgan da kake yi. Sannan sai mai aiki uku, shi kuma na ismullahi al'azam ne, aiki 100 ba ɗaya yake yi. Shine za ga mutum ya samu manya-manyan kuɗaɗe da alkhairai inda bai tsammani ba, wanda baka yi tsammani ba sai ya kira ka ya maka alkhairi, inda baka yi tsammani ba ma sai kaga an san ka. To duk dai wannan zobe yana taimakawa akan abubuwa da dama. Mun yi bidiyo musamman, mun yi wannan bayani. To insha Allahu rabbi wannan shine, sai kuma mun haɗu a bidiyo na gaba. A za mu bayani akan, za mu kuma mu kawo muku akan bayani akan wani sunan kuma ba wannan sunan ba. Za mu kawo bayani akan wani sunan, in kai sa ka samu sunan ka shikenan, in baka samu ba kuma za ka yi mana magana sai mu fitar maka. Masu buƙatar kawo mana ziyara, muna ƙasar mu Najeriya. In ka zo Najeriya ka ce a kawo ka cikin birnin Kano, insha Allahu rabbi, Dala Local Government, gidan Malam Sani mai 20, to insha Allahu rabbi za a kawo ka. In ka tambayi Dala Local Government ka ce a kawo ka Dan Dishi, gidan Malam Sani mai 20, to daga nan insha Allahu rabbi don da ka tambaya ya san mu. Amma yan uwa, kar da mutum ya zo gurin mu ba mu sani ba, saboda yanayi na ayyuka. In za a zo yana da kyau a sanar. In ka zo gidan Malam Sani mai 20, daga nan sai ka kira waya da lambobin da za mu bayar, ko kuma a wato ainihin a tambaya daga nan. Lambar da za a tuntuɓe mu ta ɓangaren kira shine 090 21 86 93 10. Sai lambar WhatsApp shine 081 53 a afuwa 46 53 45 33. Insha Allah rabbi wannan shine lambar da za a bibiye mu. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sai kuma mun haɗa karo na gaba.